نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka, gaisuwa mai tsalki, kuma gaisuwa mai alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446 na Suratul Isra, wanda mun tsaya ne a karatu na 28 kuma ƙasar na 28. Yau da yarda Allah shine karatu na 29 kuma ƙasar na 29 a cikin wannan surar mai albarka, wanda muna cikin tafsiri ne kan wasu ayoyi daga aya ta 4, ayoyin da ke bayani akan Bani Isra'il da irin ƙarfin da za su yi a cikin duniya. Alaran masu yi a sake ɗan tunatar da mu waɗannan ayoyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
To waɗannan su ne ayoyin da muke tafsir a kansu, waɗanda ayoyi ne da ke bayani akan al'amura waɗanda suka faru jiya kaɗan da abubuwan da suke faruwa yau da waɗanda za su faru gobe har zuwa kiyama ta tsaya. Duk wani bala'i da ɗan adam yake ciki yau, hatta da farashin kaya da ke hauhawa, bala'in hauhawar farashin kaya da kashe-kashen da muke gani ana yi a ko'ina faɗin duniya, da ruwan bama-bamai da ake yi a wasu ƙasashe da makamantansu, duka yana cikin waɗannan ayoyi. Kuma daga nan har lokacin da za a busa ƙafo, waɗannan ayoyin suna bayani akan wannan lokaci. Zuwan Yajuji da Majuji, zuwan Mahadiyu, zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Dajjal sharrul ghaib yuntazar, duka bayanin sai na cikin wannan ayoyin dunkule. To amma da yake malamai sun yi ma ayoyin tafsirai daban-daban, don shi ne nace bari in ɗauko tun daga asalin su wane ne Bani Isra'il, tunda an fara wa qadaina ila Bani Isra'ila ko su wane ne Bani Isra'il, shin menene asalinsu, kuma ina ne asalin ƙasarsu take ta gado? Domin za mu shigo faɗansu da Palestine na yau, shin ƙasarsu ce ta gado Isra'il ta yau, ko kuma a'a ƙwace ne aka yi wa Palestine? Sannan menene manufarsu? In baka sani ba, ba Palestine kawai ce matsalarsu ba, Middle East gabaki ɗaya sun ce nasu ne, is their promised land. Middle East gabaki ɗaya tasu ce, kuma za su yi tsaye sai sun ƙwace Middle East, kuma za su ƙwaci Middle East ɗin gaba ɗaya, ƙasa ɗaya bayan ɗaya za su ƙwace shi, har sai sun kai garin Makka, sun rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce gari na ƙarshe da za su ƙwace shi ne garin Madina. Yadda kaga suna a Palestine suna kisan su, suna ce musu 'yan ta'adda ko? To haka za su yi sai sun rusa ɗakin Ka'aba, ba a koma kuma gina shi har abada. Za su rusa masallacin Annabi, su mai da shi ɗakin kwanan dabbobi, wanda a hankali a hankali za mu zo. To amma yanzu muna cikin asalin tarihinsu, shin su wane ne Bani Isra'il? Tunda Allah ya ce za su samu dama su yi ƙarfi har sau biyu a cikin ƙasa. Za su yi ƙarfi har sau ɗai-ɗai-ɗai har sau biyu. Kuma daga ƙarshe ce wa in uttum uduna, in kun sake ƙarfin, mu ma za mu sake turo muku wasu bayi da suka fi ku ƙarfi daga cikin bayanmu su ƙwace abin da kuka ƙwace. Haka za a yi, su ƙwata a ƙwata, su ƙwata a ƙwata, haka za a riƙa tafiya har duniya ta tashi. Su yi ƙarfi, ƙarfinsu ya tafi. Yanzu ba ga Amerika nan da ƙarfi ba, to alƙawalin Allah ne za a waye gari ƙarfi Amerika zai tafi. Haka ma wata ƙasa ta Yahudawa mai goyon bayansu za ta sake ɗauka ta yi ƙarfi, ita ma ta tafi. Haka ne al'amarinsu zai ci gaba da tafiya. To ayoyin malamai sai musu fassarori daban-daban. Kada in ɗauke su in yi tawa fassarar wadda nake ganin ita ce mafificiya. Gobe ka samu wani ya ɗauki fassarar, ya ɗauko Ibn Kasir, ya ɗauko Ɗabari, ya ɗauko wane ne, ya ɗauko wane ne, ya ce ai shi bai ga fassarar ciki ba. Kana tsammanin ka ga sunan Adolf Hitler cikin Ibn Kasir?
Wanda Ibn Kasir ya mutu da shekara 800 ko 700 gabanin Adolf Hitler ma ya fara shakar iskan duniya. Kaga baka zato. To amma shi yasa nake bari in ɗauko tun daga can. Za mu ji shin malamai sun ijma'i akan wani tafsiri ɗaya wanda idan mun kauce ma ijma'in su zai zama laifi. Sannan za mu ji akwai wasu malamai da ke da wani riƙaƙƙen nassi, wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine al-mufassir al-awwal allazi la yultafatu ila tafsiri ahadin, wanda yake in jaa tafsiruhu la yultafatu ila tafsiri ahadin min al-alamin, ba a koma ma tafsirin kowa. Shin suna da wani tafsiri da suka dogara gare shi? Domin wasu malamai sun ce ayoyin suna magana ne akan lokacin Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, wasu sun ce a'a Annabi Isa, wasu sun ce a'a Bukta Nassar, wasu sun ce a'a wane ne, wasu sun ce wane ne. An yi saɓani ko babu mai wani nassi tsayayye wanda za a ce in an kauce ma tafsirin da yayi an kauce ma ijma'i ko kuma an kauce ma nassi. An fahimta? Babu shi a cikin ayoyin Qur'ani, babu shi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko babu shi a cikin wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi na usul waɗanda za su ce a fassarar malam wane ita ce dole kowa sai yayi aiki da ita. Dan shi ne na ɗauko tun daga fari, sannan mutane su san menene manufar waɗannan mutane. To a karatunmu na 28 mun yi karatu cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam haifaffen ƙasar Iraki ne a ƙarƙashin daula ta Babil, wanda ya faɗa da wani babban basaraki na duniya wanda kamar shine shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma shugaban ƙasar Amerika na wancan lokacin, wanda ake kira Nemru, wanda ya yi ƙarfi sosai. Annabi Ibrahim ya yi faɗa da shi, ya yi muƙabala da shi, an jefa Annabi Ibrahim wuta, wuta bata ƙona Annabi Ibrahim ba, an fitar da Annabi Ibrahim daga wuta, sai ya gudu tare da ɗan uwan shi Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, ya ce inni muhajirin ila rabbi ko sayahdin, zai yi hijira zuwa ga ubangijina, tabbas ubangijina zai shiryar da ni zuwa inda ya kamata in tsaya. Ya kwaso da matar shi Sara da ɗan uwan shi Lut alaihi salatu wassalam da shi kanshi su uku suka gudu. Kaga yayi hijira, Annabi Musa ma yayi hijira ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma yayi hijira. Duka suna da kama cikin rayuwarsu. Yayi hijira ya dawo ƙasar Sham, daidai garin Iliya, inda nan ne masallacin Baitul Maqdis yake. Na Annabi Ibrahim ya dawo ya zauna. Ko da ya zo ya iske mutane, waɗannan mutanen kamar yadda ni bayani su ne Falastinawa. Ashe sun riga shi, sai suka ɗan bashi guri ya zauna. Ashe kun ga ƙasa ta su ci, shi baƙo ne ko? Ya zo ne ya zauna. Zaman da ya yi yakan fita kasuwanci, ya shiga can ya shiga nan, har ya shigo Afirka, ƙasar Egypt, Misra, inda ya haɗu da wani kangararren sarki, wanda na ba da tarihin sarkin mai so ya koma zuwa ga karatunmu na 28. Bayan abin da ya faru ya faru, sarkin ya ɗauki baiwa ya ba su mai suna Hajaru. Wannan Hajaru ya bayar da ita ne ga Sara, ba ga Annabi Ibrahim ba. Gashi lokacin Annabi Ibrahim wasu malaman tarihi suna ganin ya kai shekara 100 bai haihu ba. Matar shi ta kai shekara 80 ita ma bata haihu ba. Ta ɗebe rai ga haihuwa. Da haka sai ta bashi wannan bai wata ce gashi nan ta bashi ita kyauta. Ba mamaki Allah ya azurta su da haihuwa, saboda tana ganin Annabi Ibrahim yana daga cikin manyan bayan Allah wanda akwai buƙatar iri ne a ce ya bar zuri'a. Akwai tsammanin zuri'a ta kasance mai albarka. Bahaushe ya ce bariwa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe ko?
Don haka tana gani Annabi Ibrahim zai bar zuri'a, zuri'a wadda take mai albarka. Ashe ko haka ne. Annabi Ibrahim ya riki wannan baiwar Hajar, sai gashi ƙanƙanin lokaci Allah ya bata ciki ta haihu, kamar yadda muka yi bayani. Wanda wannan ya motsar da kishi tsakaninta da Sara, kishi kumallon mata ko? Ta ji cewa fa ni ke tare da Annabi Ibrahim shekara aru aru tun ƙuruciya, yanzu gashi har tsufa ya shigo. Kana a ce kuma wata ta zo baiwa ta haihu tare da Annabi Ibrahim, ni ba haihu da shi ba. Ita kuma waccan baiwar sai ta fara jin girma cewa ashe ta kai, ashe yanzu ita ce da gida ga baki ɗaya, ita ce za a miƙa ma gidan. Saboda yau kuma to Annabi Ibrahim ya yi, zuri'ar Annabi Ibrahim ta ƙarƙashinta ne za su ci gaba da wanzuwa. Wannan ya sa rashin jituwa har Allah ya kori Annabi Ibrahim ya ɗauke Hajaru da ita da ɗanta ya kai su ƙasar Faran, yankin ƙasa na Faran wanda yanzu nan ne ake kira Makka, ya kai su can ya aji. Ya ɗauke su bisa ga umarnin Allah ya je da su har ya kai garin Makka, tafiyar kilomita 500. Ya kai su har garin Makka ya aji. Da ya aje su garin Makka ba kowa, ko da ya zo ba kowa, ga dai alamu nan na foundation na Ka'aba, foundation na ginin Ka'aba akwai alamun shi, amma ko ba kowa gurin. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya aje su da abincinsu da ruwansu da komai, ya juyo kawai ya tafi. Kamar da ne muku bayani, matar shi Hajar ta taso ta ce, ya Ibrahim, me ke faruwa kuma za ka kawo mu wajen cikin wannan irin rafi wanda ba icce ko ɗaya a ciki, ba mutum ko ɗaya, ba wata alama ta wani abu, ba motsin komai, babu yanayi wanda ɗan adam ke iya rayuwa a ciki? Ka ɗai mana ɗan tante haka, ɗan bukka, ɗan ɗaki haka, ka aje mu da ni da jinjiri ɗanka, ga ka ka shekara sama ga 100 ba ka haihu ba, yanzu ka samu ɗa, ka zo kai muna haka. Annabi Ibrahim bai waiwaye ta ba ma, tunda Allah ya sa shi, shi ba abin da ya dame shi. Ma dama Allah ya ce an aikata shi, Annabi Ibrahim kawai zai aikata ne. Ta bi shi, ta riƙo shi, bai kalle ta ba, ta ce, Allahu amaraka bi haza, sha Allah ya hore ka da kai muna haka? Qala na'am. Annabi Ibrahim ya ce mata, eh, lalle Allah ya ce in kawo ku wannan wurin. Sai ta saki Annabi Ibrahim ta ce, idan la yudayyuna. Ta ce, don haka ni na shaida, in dai har Allah ya ce ayi haka, Allah ba zai tozatar da mu ba. Don haka ta ci gaba da zama a wannan guri. Kaga zuri'ar Annabi Ibrahim ta dawo garin Makka ko? Ta dawo garin Makka da zama, ka riƙe. Zuri'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Hajaru da ɗanɗanta Ismail, wanda shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sun dawo nan da zama. Yana cikin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi Abdullahi da Abbas, hadisi mai tsawo, shine hadisi na 3364, kuma shine hadisi na 3365 a cikin Sahihul Bukhari. Ya ci gaba da ba da labarin abin da ya faru daga nan. Yace fantalaka Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya ci gaba da tafiya, ita kuma ta rabu da shi ta koma can cikin ɗan ɗakin da ya musu. Ga tsananin zafin rana, temperature takan take ta wuce 45 degrees Celsius. Don haka duk wani zafi da kake ji nan wasa ne idan aka kwatanta da iri wannan zafi. Gashi ba kowa, in safiya ce, in dare ne, in kowane lokaci ne, ba kowa. Ga ruwa cikin salka aje, da sun ƙare ina za ta samu ruwa? Ba ta sani ba. Ga dabino cikin yar jakka haka, da dabinon ya ƙare ina za ta samu wani abinci?
Bata sani ba. Haka dai Annabi Ibrahim ya aje su. Ita ma haka ta yi imani, tunda Allah ya ce a aje su a wannan gurin, to Allah ba zai tozartar da ita ba, zai mata mafita. Don haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da tafiya hatta kana minas saniya, har sai da ya kai ga wata hanya tsakanin duwar wasu, haisu la yarawnahu, inda ba su ganin shi, inda ba su ganin shi. Ya duba haka ya ga ba su ganin shi, domin kada su ga kamar yayi raki. Istaqbala bi wajhihi al-ka'aba, ko kuma istaqbala bi wajhihi al-baita, sai huskanto inda ɗakin Ka'aba yake da fuskar shi. Lokacin foundation ne na Ka'aba kurum. Ashe kaga mai addu'a ana son ya fuskanci Ka'aba ko? Ga Annabi Ibrahim nan, wanda shine uban musulmin duniya gaba ɗaya, shi ya sanya mana suna musulmi. To gashi nan shi ma ya tashi roƙon Allah Ka'aba ya fuskanto. Lokacin babu magininta, ya fuskanci inda take. Nan ne wasu malamai suka ce lokacin da aka rusa ɗakin Ka'aba, sadda sussuwai kate ne zai rusa ta. Idan akwai musulmi wannan lokacin, ina ne ya kamata ya duba? Sai aka ce ci gaba da dibi inda ginin yake, duk da yake babu ginin. Tun daga Annabi Ibrahim ya fuskanci inda ginin yake, duk da yake babu ginin na Ka'aba ko? Summa da abi ha'ula'i da'awat, sannan sai ya roki Allah da waɗannan addu'o'in. Wa rafa'a yadayhi, ya daga hannuwan shi sama, fa qala, ya ce, rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ka duba, kana ka zarce shekara 100 baka haihu ba, ka samu ɗa, ga mata wadda ta haifi ɗan, an ce ka kawo su irin wannan gurin ka aji. Ya tausayi yake cikin zuciyarka, abin da yake tsakanin ɗa da mahaifi, kun ga zai motsa ko? Wuri ne wanda bai yiwa ɗan adam ya iya rayuwa wannan gurin. Ga irin wannan yanayin bai yiwa ɗan adam ya iya rayuwa wurin. Kuma shi Annabi Ibrahim bai tambayi Allah ba, ya ce, ya Allah, shin don me kace in kawo su wannan gurin? Bai tambayi Allah ba. Face dai da ya zo ya ga alamu na shayi na abin nan foundation na Ka'aba a wannan gurin. Da haka bayan ya juya ya tafi, Allah kaɗai ya sa abin da yake ji cikin rai. Sai ya ɗaga hannu sama ya ce, rabbana inni askantu min zurriyyati, ya Ubangiji na, tabbas ne na zaunar da wani ɓangare na zuriyata biwadin gairi zizar'in, a wani rafi wanda ke babu shuka. Za ka duba gabas iya dubinka ko icen ƙaya babu, yamma haka, kudu haka, arewa haka, rana ce kawai kake gani tana ta ƙyalƙyali, ga tsananin zafi. Ya ce, ya Allah, na aje su inda baitukal Muharram, a gurin ɗakin ka wanda yake harami, ɗakin ka wanda yake harami, ya Allah, na aje ɓangaren zuri'ata a wannan gurin. Rabbana, Ubangiji, na aikata haka li yuqimus salata, domin su tsayar da sallah. Son ko tsayar da sallah. Domin ku yau akwai sama ga mutum biliyan 1.5 waɗanda kullun safe sai sun dibi masallacin Ka'aba sun yi sallah. Su yi sallar asuba, su yi azahar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha'i. Haka ake kullum. Kuma tun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake sallah ko? Ake dubin ɗakin Ka'aba ana sallah. To da aka fallanta sallah ake dubin ɗakin Ka'aba ana sallah dare da rana har zuwa ga yau. Babu wani sakan da zai buga face akwai wani wanda yake fuskantar Ka'aba yana sallah. Wasu na ɗawafi, wasu na sallah, wasu na nan kusa ga Ka'abar, wasu na nesa ga Ka'aba, wasu na kilomitoci waɗanda sun wuce a lissafa tsakaninsu da Ka'aba, wasu na can cikin ƙanƙara cikin Rasha suna dibin Ka'aba suna sallah.
Wasu na can cikin ƙanƙara, cikin Antarctica, suna dibin Ka'aba suna sallah. Wasu na cikin Asia, wasu na cikin Europe, wasu na cikin America, North America, South America, wasu na cikin Africa, wasu na cikin Australia, wasu na cikin ruwa ma, cikin jiragen ruwa, amma kuma suna dubin ɗakin Ka'aba suna sallah. Rabbana liyuqimus salat. Ya Ubangiji, na aje su ne domin su tsayar da sallah. Faja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Don haka Allah ka sanya jama'a jama'a na mutane suna ta tudadowa zuwa gare su. Ya Allah, duk shekara ka sa jama'a jama'a su riƙa tudadowa gare su. Allah ko ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim. Domin ko ka dibi mutum nawa ke zuwa aiki hajji duk shekara, sa'annan mutum nawa ke zuwa umra duk shekara. Wasu fa sun dawo umra ta farko azumi, wasu kuma yanzu ne za su je umra ta ƙarshen azumi ko? Ba ran da za ka zo face kaga ɗan mutum garin Makka, garin da ya fara da mutum biyu daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim, matar shi Hajaru da ɗan ɗan shi Ismail, amma kuma ga shi dubi yadda garin ya bunƙasa, dubi yadda garin ya girma, kuma warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun, ka azurta su da ƴaƴan itace la'alla tabbas ne za su gode maka ya Allah. Ku ke noman ƴaƴan itacen, amma kuma na garin Makka sun fi naku kyau ko? Najeriya muna da ayaba misali, je Makka kaga ayabansu, ga ta nan cikin shaguna. Muna da lemu, je ka ga lemunsu. Muna da apple, je ka ga apple ɗinsu. Muna da me, duk abin da kuke da shi, su ba su noma, ba su cira haki, ƙasansu ba ta noma, amma kuma suna da wanda ya fi naku kyawu. Kuma ga shi da arha, ka sai da arha ka ci. Garin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su kamar yadda Annabi Ibrahim ya musu addu'a. Yanzu ga su da fito, ga su da arziki daban-daban. Wata dukiya ƙalila wadda za su ɗauka su jefa wani ɓangare na duniya, kuɗinsu kurum waɗanda suka yi investing a America, in a aje mana su Najeriya sun ishe mu da na har zuwa kowanne duk wanda ke cikin masallacin nan ya yi furfura. Duk wanda ke cikin masallacin nan waɗannan kuɗin sun ishe mu har zuwa ya kai ga yin furfura. Gashi ne ya koma fari tas in Allah ya raya shi. Kuɗin su kurum da suka yi investing a United States of America. Don haka Allah ya azurta su matuƙar arziki. Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'ar sai juya ya ci gaba da tafiya. Waje alat ummu Ismaila turji'u Ismail. Mahaifiyar Ismaila Hajaru ta ci gaba da shayar da Annabi Ismail wata sharawa min zalikal ma, ita kuma tana sha daga waɗannan ruwan. In ta sha ruwan sai ta samu ruwan nono ko? Haka ma ta ci dabino ta shayar da ɗanta Ismail. Ita dai bata san dalilin aje su a wannan gurin ba. Hatta nafi da mafi siqa, har sai da ruwan da suke cikin salkan da ya aje musu ta ƙare. Wannan yar zabuwar tasu ruwa sun ƙare. Atishat wa atisha ibnuha, nan fa sai kishirwa ta fara, kishirwa ta kama ta, shi ma ɗanta kishirwa ta kama shi. Fata alattar zur ilaihi ya talawa au qala ya talabbatu, ta kasance tana kallo ne gashi yana ta shure-shure, yana ta fiske-fiske, yana neman ruwa, yana neman nono, amma ko babu nono. Ku dubi yadda uwa take ji idan 'ya'yanta na cikin yunwa. Na saba karanta muna kissa ta bariwa ko wadda wasu maharba suka kamo, suka shigo da ita garin Madina. Hantsa tana cike, sun wuce da ita za su yanka ta. Sai aka shuɗe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana hango Annabi sai ta buɗe baki ta kama kuka, tana kuka. Ashe Annabi ya san abin da take faɗi. Ta ga shugaban adalai na duniya, don haka za ta kawo ƙara ne inda nan ake adalci, nan ne matattarar adalci, nan ne gandun adalci. Ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara.
Annabi ya kira samarin nan, ya ce ya sha'anin wannan barewa? Suka ce ai mun kamo ta ne za mu je mu yanka. Ya ce to ni kuma ta kawo min kuka, ta ce tana da ɗiya daji, ta baro su suna ji yunwa, tana neman ku yi mata hanzari, ku yi mata uzuri, ta je ta ba su nono. Idan sun sha nonon sun ƙoshi, ta yi alƙawali za ta dawo ku yanka ta. Annabi ya ce shi ne garanto nata, don haka suka sake ta ta je. Zuwa ajima sai ga ta ta dawo, nononta an tatse shi, ‘ya'yanta sun sha. Dubi fa yanka ta za a yi, amma ba tausayin kanta take ji ba, ‘ya'yanta da ta baro daji suna ji yunwa, ya Allah ta baro su inda babu wani wanda yake fakonsu, inda babu wani kariya gare su, gashi kuma suna ji yunwa, ta je ta kare su, ta ba su abinci, ta ɓoye su daga makiya, ta dawo a yanka ta, ya fi mata daɗi. Ku duba ku gani fa, ta fi tausan ‘ya'yanta bisa ga kanta. Yau a ce za a yanka ka, a ce gobe za a yanka ka ma, ya za ka kwan yau cikin dare? Ka san da cewa gobe yanka ka za a yi. To amma ita ta san za a yanka ta, amma ‘ya'yanta ne take tausayi ba kanta ba. Don haka ka dibi rahama wadda take tsakanin uwa da ‘ya'ya. Barewa ta dawo, gani na zo, ta faɗa ma annabi. Annabi ya kira su ya ce to ga ta nan ta zo. Ya annabi ya ce kuna iya sayan min da ita? Suka ce ya Rasulullahi, mu sayan ma da barewa? Allah ya tsare mu da a ce sai mun sayan maka. In dai kana so, hiya laka ya Rasulullah, mun baka. Annabi ya sake ta, ya ce ta koma can ta ci gaba da shayar da 'ya'yanta. Annabi ya tausaya mata. Da haka Ummu Ismail tana kallon Annabi Ismail yana ta lauye-lauyen ƙafafuwa, yana shure-shure, tana ganin kamar kishirwa za ta kashe shi. Kuna ganin za ta iya zura ido ta riƙa kallo har ya mutu? Fantaliqat. Don haka fantaliqat karahiyata an tanzura ilaihi, sai ta tafi domin kyamar ta riƙa dubi zuwa gare shi. Ta tashi ta bar wurin, ta ce bari ta je ta nemo ko da Allah zai ta samu mafita, amma ba ta iya kallon ɗanta yana shure-shure har mutuwa ta ɗauki shi. Fawajadati safa aqraba jabalan, sai ta samu dutsen Safa aqraba jabalin, shine mafi kusancin duwar wasu gare ta. Ta samu dutsen Safa sai ta hau domin ta hanga ta ga akwai ruwa ko akwai wani wanda zai iya kawo mata agaji. Faqamat alaihi, ta tsayu gare shi, ta duba ta duba ta duba, hal tara ahadan, shin ko da Allah zai sa ta ga wani, amma bata ga kowa ba. Don haka fa habitat min safa, ta jido daga dutsen Safa, ta taka ta taka har sai da ta kai zuwa ga dutsen Marwa. Ta duba shi ma bisa dutsen Marwa, ta hanga gabas, yamma, kudu, arewa, ko da za ta hango wani, bata hanga kowa ba. Ta ce bari dai in sake gwadawa akan dutsen Safa. Ta koma akan dutsen Safa. Haka ta yi har sau bakwai. Ta hau Safa, ta hau Marwa, ta hau Safa, ta sauko, ta koma zuwa ga dutsen Marwa. Haka ta aikata har sau nawa? Har sau bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falizalika sa'annasu bainahuma, ya ce don haka ne mutane suke sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, domin tunawa da wannan abin da ya faru ga Ummu Ismail. To daga ƙarshe kan falamma ashrafat alal Marwa, lokacin da ta kusanta dutsen Marwa, sami as-sautin, sai ta ji wani sauti kamar wani yana kiranta haka. Faqalat, sai ta ce sahin, ta ce makanta ke saurara. Kun san mutum wani lokaci yakan yi makan shi magana ko? Turidu nafsaha, tana nufin kanta, ke saurara. Ta saurara, sun mata samma'at, ta ƙara saurarawa, daga ƙarshe dai ta ji lalle lalle wani ne yake wannan gurin.
Ta ce, to ka ji yadda ni ko kuma na ji ka, in kana indaka ghiwasan, in dai a gurinka akwai wani abu na taimako, in dai ba mugun mutum kake ba. Tana daga kai fa izahiya bil malik, sai gashi ta ga wani mala'iki tsaye tare da ita inda mawdi'i Zamzam, daidai inda rijiyar Zamzam take, nan mala'iki yana tsaye mita 20 tsakanin shi da ɗakin Ka'aba. Domin tsakanin asalin inda rijiyar Zamzam yake da ɗakin Ka'aba mita 20 ne. Yanzu an sa abu an rufe, an mai da wurin kamar bohol ko? Sai dai injin ya riƙa janyo ruwan yana kai zuwa inda ake buƙata. Amma idan za a fasa rijiyar ka ganta, to tana mita 20 tsakaninta da ainihin ɗakin Ka'aba. Sai ta samu mala'iki a wannan wurin, daidai rijiyar inda rijiyar Zamzam take. Ta duba ta tafi gaba haka tana kallo tana mamaki. Fa bahasa bi aqibihi, sai sa kafa shi yayi tono, dan tonon da yayi da kafa shi haka kaɗan, sai gashi har ya gina rijiya mai tsawo mai zurfi, wadda ita ce rijiyar Zamzam. Ashe kun ga asali mala'iki ya gina ta ko? Aw qala bi janahihi, ko kuma ya ce da ainihin fiffike shi, yasa fiffike shi ya tona haka, dan tonawa kaɗan, sai gashi ya gina rijiya, ruwa suna ta bubbuguwa, ruwa suna ta bubbuguwa, hatta zaharal ma waje alatta garifu min alma'i, sai ta kama kwamfatar ruwan. Kun san ɗan adam yana cikin buƙata, ganin ruwa ta yi hankuri, sai ta ƙi hankuri, sai ta kama kwamfatar ruwan tana zubawa cikin salka, tana zubawa cikin jikka, tana zubawa cikin jikka, tana ta ɗiban ruwan tana zubawa. An fahimci wannan? Tagrifu min alma'i fi siqaiha. Huwa yaqulu ba'da ma tagrif, ko huwa yafuru ba'da ma tagrifu, cewa waɗannan ruwan da duk ta kwalfe sai ta ga sun sake bubbuguwa, da duk ta kwalfe su sai ta ga sun sake bubbuguwa. Abdullahi da Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu umma Isma'il. Annabi ya ce ya Allah ka yi ma uwar Isma'ila rahama, ya Allah ka yi jinkanta, law tarakat zamzama, da abi a ce ta bar ruwan sanda ta ga sun fara bubbuguwa sai ta ƙyale, bata fara kamfata ba. Aw qala law lam tagrib, da abi a ce bata fara kamfata ba minal ma'i daga ruwan, lakana zanzama ainan ma'ina, da ruwan Zamzam sun kasance wani ido wanda yake mai gudana, da wayannan ruwan gudana za su riƙa yanda ka san gulbi haka za su koma, ko kuma teku. Ɗakin Ka'aba sai dai ya koma saman ruwa. Da yanzu kila Allah ya kawo muna saman ruwa muke tafiya muna ɗawafi, saman ruwa muke tafiya muna ɗawafi. An fahimci wannan? Da sai Allah ya sanya in an gina ɗakin Ka'aba a gina ya saman ruwa, in an gina ya saman ruwa to tabbas ko saman ruwa ɗan za mu riƙa tafiya muna ɗawafi. Ashe ku kaga duk wanda ya ganka saman ruwa baka nutse ba kana ɗawafi kana gewayar ɗakin Ka'aba, ya zan bai imani ba, babu iya taɓaɓɓe kamar shi ko? Shine taɓaɓɓen taɓaɓɓe. Don haka saboda kamfatar da ta kama yi sai ya zauna a matsayin rijiya, rijiya mai albarka wadda na yi bayanin ta da babu buƙatar sake wani bayani a kanta, wadda da wannan lokacin zuwa yanzu sama ga shekaru 4,800 zuwa shekaru 5,000 kenan. Amma ga yanar rijiyar kullum amfani ake da ruwanta. Fasharibat, ta sha waɗannan ruwan, wa arda'at waladaha, sannan ta sha da ɗanta nono. Faƙala lahal malak, sai wannan mala'ikin ya ce mata, la ta khafi dai'a, kada ki ji tsoron wulaƙanta wannan wurin, kada ki ji tsoron cewa wai zaki wulaƙanta ko zaki tozarta, a'a, fa inna hahuna Baitullahi. Ya nuna mata yake ke ga wancan wurin nan ne ɗakin Allah yake, ke kula, nan ne ɗakin Allah yake. Yabni hazal gulam wa abuhu, Wanda wannan yaron da mahaifin shi su za su zo su gina wannan ɗakin na Ka'aba. In sun gina ɗakin na Ka'aba, duniya za ta riƙa tuɗaɗuwa zuwa ga wannan ɗakin. Wa anna Allah la yudayyi'u ahlaha, kuma Allah bai tozatar da ma'abuta wannan garin. Da haka wannan gurin zai zama gari, ki haƙuri ki ci gaba da zama. Ta ko ci gaba da zama. Sai dai Annabi Ibrahim ya zo ya ziyarce ta lokaci bayan lokaci. Yakan zo ya ziyarce ta lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Har Ismail ya kai wasu shekaru waɗanda ya fara girma ko? Inda Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da cewa ya zo su gina ɗakin Ka'aba. Ya zo a ɗauki wannan ginin. Kaga kamar yadda wannan mala'iki ya faɗa mata cewa ɗanta da mahaifin shi su za su gina ɗakin. To gashi lokaci ya yi, Annabi Ibrahim ya dawo, ya iske Annabi Ismail yana ɗan matashi, ya kama mai suka ci gaba da ginin na ɗakin na Ka'aba, har suka gina ɗakin na Ka'aba. Za mu zo gaba kaɗan mu je da suka gina ɗakin Ka'aba. Yanzu kun ga wannan ɓangaren na zuri'ar Annabi Ibrahim sun dawo zama ina? Garin Makka ko? Tare da Ummu Ismail, Ummu Ismail tare da ɗanta Ismail. To haka lamari ya ci gaba da kasancewa, ko mutane suka ci gaba da taruwa. Za mu ji yadda mutanen suka taru, kuma za mu ji yadda aka gina ɗakin Ka'aba, kuma za mu ji al'amuran da suka ci gaba da faruwa a wannan guri. An fahimta? Za mu ɗan ɗauki wani abu ƙalilan har zuwa aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To mata Annabi Ibrahim ɗaya tana Iliya nan kusa ga Baitul Maqdis. Sara kanta duk furfura ne, ta kai makura ga tsufa, shi ma Annabi Ibrahim ya kai makura ga tsufa. Akwai mai tsammanin haihuwa cikinsu? Don haka kowannensu ya ɗebe rai ga haihuwa. To sai ga saƙo daga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad ja'at.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Yace tabbas manzanninmu sun zo ma Annabi Ibrahim da bushara. Shi yana can zaune a Iliya, na inda masallacin Baitul Maqdis yake. Zuriya ce guda kuma na can za ta kafa wata ƙasa a ƙasar Faran, nan ne inda yau ake kira Makka, wadda take cikin Saudi Arabia ko? To duk wannan yankin gabaki ɗaya Ummu Ismail da ɗanɗanta su ne dalilin mutane su taru wurin. To suna nan sun ɗebe tsammani suna zaune shi Annabi Ibrahim da Sara. To sai ga manzanni sun zo daga Allah da wata bushara. Ƙalu salama. Dama assalamu alaikum ita ce gaisuwa ta musulmi ko? Kuma Annabi Ibrahim shine wanda ma ya sanya mana suna na musulmi. Huwa sammakumul muslim.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Kaga Allah yake huwa sammakumul muslimina min qabl. Shi ya sanya mana suna musulmi tun gabanin Wannan lokacin namu. Don haka mala'ikun suka ce assalamu alaika, kuma wannan ma yana cikin Bible. Akwai sallama cikin Bible, wannan salamu alaikum yana cikin Bible. Kawai suna ɓoyewa ne. Al'ada ce ta Kirista, malamansu su ɓoye musu gaskiya, ba su barin su san gaskiyar abin da ke cikin littafin su balle su musulunta. Don haka da waɗannan mala'ikun suka yi sallama, Annabi Ibrahim ya tashi. Dama ɗabi'ar annabawa ce tarban baƙi. Ya sauke su, ya dube su, ya gane su su uku sun taho, ga su kyawawa. Sa'annan ya ga alamomi dai na karama, na karimci gare su. Don haka fa mala bisa an ja'a bi ijlin hanis. Bai jima ba sai gashi ya zo musu da wani ɗan maraƙi soyayye, ya sa an samu cikin 'yan maruƙa haka wanda bai ƙosa sosai ba, kuma ba hansari ba, wanda ya ɗan fara cirawa, naman shi ya fi daɗi ko? Aka soye, a wata ayar ma aka ce samin kuma mai mai. Ya zo ya ɗauko musu, ya kawo musu abin tarban baƙi. Falan mara'a, falan mara'a, falan mara'a.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To da ya aje musu abinci aka yanka shi. Idan ka kawo abinci ba aje ma ba kuɗi kake ba, kai ma ka sa hannunka ka ci ko? Da haka yana ci sai ya lura da cewa aidiyahum la tasilu ilaihi, hannuwansu ba su isa zuwa ga naman. Dabaru ne suke kaman suna ci amma ko ba cin naman suke yi ba. An fahimta? Saboda su mala'iku ne. Mala'iku ba su ci abinci. La ya'kuluna wala yashrabun. Ba su cin abinci sannan ko ba su shan abin sha. Su haka suke mala'iku. Halittarsu ta saba ma halittarmu. Kaga ƙasa ita ake sa ma ƙwayan abinci ya tsiro ko? Ko ba haka yake ba? Ƙasa ita ake sa ma ƙwayan abinci sai abinci ya tsiro. To mu an halicce mu da ƙasa. Don haka jikinmu yana tsirowa ne da abinci. Ina fatar an fahimta. Su kuma an halicce su ne da haske. Ana shuka cikin haske. Kaga ba haske za ka ga ƙasa ake shuka ko? Don haka kaga ba su ci abinci. Ina fatar an fahimta. Don haka sai ga hannayensu ba su kai zuwa ga abincin. Na kirahum, sai ya kyamace su. Annabi Ibrahim bai ji daɗi ba. Ka kawo bako abinci, bako ya ƙi abinci. Wa aujasa minhum khifa. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut. Mu mala'iku ne, aiko mu an kai zuwa ga mutanen Annabi Lut. Wasu mutane ne waɗanda suka fito da wani laifi wanda babu wanda ya taɓa yin irin wannan laifin bisa doron ƙasa. Laifin shine namiji ya koma yana sha'awar ɗan uwan shi namiji. Bai sha'awar abokiyar haɗin shi mace wadda Allah ya halicce su su ga sha'awar juna. A'a, shi namiji ɗan uwan shi yake ganin sha'awa. Da haka sun watsar da mata, maza suna zo ma maza. Wanda za mu zo ga ƙissa ta shi ma Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, domin mu ji wannan LGBTH campaign da ake yi yau, wanda yau akwai kusan mutum miliyan 100 waɗanda suna ciki wannan ƙungiyar. Wasu daga cikinsu masoyanku ne, saboda ƙila 'yan ƙwallo ne ko mawaƙa ne ko wasu celebrities, an shayar da ku ƙaunarsu, su kuma ga abin da suke aikatawa. Shi kuma yinin ƙiyama ɗan adam zai tashi tare da wanda yake so. Almar'u ma'a man ahab yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so a yinin kiyama. Da haka zaka tashi bayan su suna riƙe da tuta ta LGBTH gobe kiyama. Da haka suka ce an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut.
Kaji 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 laifin da suke aikatawa ya Ibrahim. Sa'annan da mun zo za mu darkake su mu halakar da su. Sannan mun zo maka da bushara na cewa kuma za ka samu wani ɗa. Kuma ɗan nan za ka same shi ne da wannan matar ta kasara. Wannan tsofu wadda ta kai shekara 80 ko fiye da 80 ba ta haihu ba, fata ta tamuki, ita ce za ta haifan maka wannan ɗan. Ashe tana can tsaye gefe tana ɗan sauraron waɗanne baƙi ne ko me suka zo da shi. An fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mar'atu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wa mar'atuhu qa'ima, alhalin kasancewar mata Annabi Ibrahim tana nan tsaye. Fa dhahikat, wasu malamai suka ce sai ta yi haida. Tsohuwa ta kai waɗannan shekarun jinin haila ya ɓare mata. An fahimci wannan? Wasu suka fasara a dariya ta yi, sai dai fa dhahikat ta yi haila ne. Sai kawai ga jinin haila ya zo mata, wadda ta yi shekaru ba ta san abin da ake kira haida ba, to sai ga jini ya ɓare mata. Fa basharnaha, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka yi mata bushara bi Ishaqa, da cewa za ta samu ɗa kuma sunan ɗan Ishaq. Sannan zuri'ar ba za ta yanke ga Ishaqa ba. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Sa'annan ta ƙarƙashin Ishaqa za ta samu jika wanda ake kira Yaqub. Kuma Allah zai raya ta, za ta ga ɗan Ishaq, sa'annan kuma za ta ga jikan nata Yaqub, duka za ta ɗauki su. Qalat
قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Qalat ya wailata, ta ci ya kai tuna, a alidu, e yanzu ina iya haihuwa, wa ana ajuzu, alhali ina tsohuwa haka, na tsufa tugu haka, ya za a yi in haihu? Wa hadha ba ali shaykhun, kuma ga wa hadha ba ali shaykhan, kuma ga wannan mijin nawa shi ma kenan tsoho ne ƙwarai. Inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan al'amari al'amari ne wanda yake mai ban mamaki. Qalu
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Qalu, sai mala'ikun nan suka ce mata, ata'ajabina min amrillah, yanzu kina mamaki game da al'amarin Allah, don Allah ya sa kina tsohuwa ki haihu, har abin mamaki ne cikin al'amarin Allah. Baki sa Allah shi ya halicci kaza ba, baki sa Allah shi ya halicci kaza ba, baki sa Allah yana da ikon yin duk abin da yake so ba, baki sai inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, duka baki san haka ba. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Kuka ce rahama Allah da albarkaci su tabbata gare ku ya kuma abuta wannan babban gidan. Ka gana Ahlul Bait kuma ga ta ciki ko? Ashe matan mutum tana cikin Ahlul Bait ɗin ne. Da a ce mun yi karatu kan annabi, kan khulafa ɗin da muka faro bara, da za mu yi karatu ne yau game da wafatin annabi. Na tabbatar da yanzu kowannen kunanan da hankici yana shara hawaye. A jihar Sokoto ba wanda ba zai zubar da hawaye ba in ya ji yadda wafatin annabi ya zo yadda muka tsara karatu. Sa'annan bayan mun gama haka za mu dawo kan amru Ahlul Bait. Za mu ɗauki hadisin kisa, an gane, wanda annabi ya lulluɓe su da bargo, ya ambata musu Ahlul Bait, alhalin ga matar shi tsaye tace ina cikin su, ta ya ce a kina dai akan alkhairi. Sanan da aya cikin Abin nan Suratul Ahzab, wanda ita ma ta yi magana. Zan ɗauki hadisan da mutane sun ji warwarewar bayani, wanda baka kuma buƙatar ka yi tambaya game da me ake kira Ahlul Bait. Mata annabi Ahlul Bait ne. An fahimci wannan? Mata annabi Ahlul Bait ne. Da mai karatu ka wannan da ka fahimci me ake nufi. Wancan hadisin na bargo da ka fahimci me yake nufi. Tare da hujjoji kuma wanda suke miƙaƙƙu, hadisai ga sunan tari-tari. Amma Allah ya gwada muna wata rana mun yi wannan tarihi. Don haka wayannan mala'ikun suka cira suka wuce wajen sha'anin da yake gabansu, shine hallakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, saboda wannan mummunan aiki wanda sun ka ɗauko na karkatar da sha'awarsu zuwa ga maza. Yau kuma gashi maza na sha'awar maza, mata na sha'awar ‘yan uwansu mata ko? Sannan gashi ƙoƙarin kariya ake ba su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tsaye tana tursasa ƙasashe na cewa lalle lalle sai sun goyi bayan wannan baƙar ɗabi'ar, wannan mummunar ɗabi'ar. Sun yawata ko ina duniya. In ka ji an ce ƙasa tana take haƙƙin bil'adama, ba wai ana sace dukiyar talakawa ba ne, ana kai ƙasashen waje cikin bankuna ana tsabiya kamar yadda ake yi Najeriya, ba shi suke nufi da take haƙƙin bil'adama ba. Sa'annan ba ana kisan mutane dare da rana ba li ba laba ba dalili ba. An kawo Boko Haram sun kashe dubban ɗaruruwan mutane a North East, sannan nan North West ga banditry. Wayannan bandit ɗin sun kashe mutane wuce lissafi, sun ƙona garuruwa, sun tayar da garuruwa, sun jefa mutane cikin tashin hankali da fitina. Wannan fa su ga turawan ba shine take haƙƙin bil'adama ba, ko ba shine ya kamata a tausaya mu ba. A'a, abin da a take haƙƙin bil'adama, wanda ya ce yana son ya auri ɗan uwanshi namiji aka ce an hana, to shi ne take haƙƙin bil'adama. Ko mace wadda take son ta aure ƴar uwarta mace a hana, shine take haƙƙin bil'adam gare su. Wanda da bisa Boko Haram da har banditiri ɗin aikin su ne, su suka kawo shi. Sun kawo shi ne domin su rage population na ɗan adam. In mun zo ko da zuwa jibi ne lokacin tarihi Annabi Lut alaihi salatu wassalam, in mun ɗauko za ku ji yadda suke ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyin. Duka ƙungiyoyinsu ne, su suke ƙirƙiro su, su kawo su su riƙa kisan mu, suna ɓata suna addinin mu ko? Yau duk da bandit in ya ɗauki bindiga fa Allah zai kira. Bai da aya, bai da hadisi, bai da wani abu wanda an ka ce kawai ka shiga cikin garin musulmi ka buɗa musu wuta, ka kame mutane, ka tsare kamar dabbobi, ka kashe wasu. Wasu idan an kashe za a ciyar da karnai gawawwakinsu. Sannan sai an yi ciniki da kai miliyoyi kaza, miliyoyi kaza, sa'an a zo a karɓi mutane. Na karɓi mata ƙauyawa da sauransu. Idan ka gansu zabban tausayi, waɗannan ma me suka sani cikin duniya? Ga tsofaffi nan cikinsu, mutanen ƙauye, ga ƙananan yara cikinsu, sannan ga wasu daga cikin maza cikinsu, ƙafafuwansu saboda mari har ya yi kwancin mari, wurin ya yi tambo, har wurin ya fashe, jini na zuba, ruwa na zuba. Sai da fa aka kai su asibiti, aka yi musu allurai da sauransu, wurin ya ƙame, wurin ya bushe. To sannan ko me haka kuma sai ka ji ya kira sunan Allah. Su kuma arnan duniya an karantar da su, da kun ji an kira sunan Allah ku riƙe ku ce shine musulunci. Gashi muna kiran musulmi ko ina, an san mu, an san mu ba 'yan tashi hankali ba ne, ba 'yan ta'adda ba ne, amma kuma ba a barin yi muna wannan sunan.
Hasali ma gashi a ƙasar Amerika yanzu a majalisa an ci za a samu Najeriya wani sanction saboda wai ana kashin Kirista Najeriya. Na riƙe baki, abin akwai mamaki, Kirista ake kashi Najeriya ko musulmi? Boko Haram inda Kirista suka sawu suka koma can kudu inda Kirista, ko nan arewa inda mu musulmi maki? Bandit inda wa suke zaune? Wa'anda ɗaya suke zaune a kudu su ne IPOB, kuma su ma kowa ya san su, su ne ke kisan kansu ko? Da sunan suna son a yi musu ƙasarsu ta kansu. To amma mu ana arewa kisan mu ake ta yi. Shu babu labari ana kisan mutane arewa. A'a, za a samu Najeriya sanction saboda ana kashin Kirista. To ina ne ake kashin Kirista Najeriya? Ina ne ake kashin Kirista Najeriya? Sa'annan waɗannan Boko Haram menene duka akwai sojojin Faransa ina duka an yi ganin su cikinsu. Wayannan bandit ɗin an saba kama su, su faɗi su ce sojojin Faransa ke ba su makamai. Domin me? Domin a zo nan nuzin Najeriya a yaƙe mu. Tun shekarar 2001, September 11, bayan gama wannan abin nan Pentagon ɗin, bayan gama wannan harin na ta'addanci da suka ce aka kai musu, ko kuma hari na shiri wanda sun ka shirya da kansu, suka kai da kansu domin su yaƙi musulunci. Suka ce their searchlight is on Nigeria because of jihad 804 of Usman bin Fodi. Saboda jihadin ɗan Fodiyo yanzu dukkanin makamansu na bincike da bala'insu ya dawo ma Najeriya saboda jihadin ɗan Fodiyo. Ba su ji daɗi ne ba. Don haka za su zo su ƙarar da jikokin ɗan Fodiyo da suke na arewa. Ku kalla ku ga sunan ƙoƙari aka yi Fulani menene menene da sauransu. In mun zo gobe dai za mu ci gaba da wannan bayanin. Za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Musulmi zai san abin da yake ciki, zai san kuma irin duniyar da yake rayuwa a ciki yau. Bayan su GMO da ake yi na kashe mutane da sauransu. Za mu sani insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukakar da tutar addinin musulunci a ko'ina faɗin duniya. Ya Allah ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci a ko'ina faɗin duniya. Ya Allah ka tsare musulunci da masu taimakon addinin musulunci a ko'ina faɗin duniya. Ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka ɗaukaka mu sama ga kafirai. Allah ka ɗaukaka mu sama ga kafirai. Allah ka ɗaukaka mu sama ga kafirai. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin garuruwanmu da ƙasashenmu da biranenmu da gidajenmu da zukatanmu da rayukanmu gabaki ɗaya. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Buƙatocinmu ya Allah ka san su. Ya Allah ka san su. Mu da ke da buƙatar kafi mu sanin buƙatocin. Ya Allah ka biya mana su. Ya Allah ka biya mana su. Ya Allah ka biya mana su. Allah ka biya mana su. Marigayenmu Allah ka gafarta musu. Marigayenmu Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye in tamu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah ka sa kaburburan mu su kasance lambu daga cikin lambunan aljanna. Haka ma marigayenmu ka sa kaburburan su su kasance lambuna daga cikin lambunan aljanna. Gobe kiyama ka tayar da mu a ciki inuwar ka ranar da babu wata inuwa face inuwar ka ya Allah. Sa'annan ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.